A yau kenan da ya sanar da ficewa daga PDP, a yau ne kuma zai sanar da sabuwar jam'iyyar da zai ɗauka kenan.
Haka yake, saboda wato a gaban yanzu nan duk an kira wakilai na shura na ƙananan hukumomi 44.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Dr. Sule Ya'u Sule, hadimi na musamman musamman a fannin yaɗa labarai ga tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka da aiki, Malam Rabiu, ya iyali, ya ayyuka?
Alhamdulillah. To ga sanarwa da ake nuna cewa ta fito daga Sardaunan Kano cewa ya fita daga jam'iyyar PDP, ya wannan sanarwa take?
To gaskiya ne, wato ka san tun da aka yi ta faman samun rikici sosai kala-kala, ga maganar zuwa kotu iri-iri wanda ya kusan kassara ko in ce ya kassara jam'iyyar PDP. To tun a wannan lokacin sai aka fara tunane-tunane, to haka za a tafi kuwa ko domin dole a nemo wata mafita. Domin saboda yanzu halin da muka samu kanmu a cikin jam'iyyar shine zai kasance zaɓe ma watakila ba za a iya tsayawa ba. Saboda dan ta nuna in ka duba a wasu jihohi da aka yi zaɓe, ai ba a ma sa jam'iyyar PDP ba saboda yanayin rigingimu da ke cikin jam'iyyar. To wannan ta sa shi mai girma Sardauna ya kafa kwamitoci na yadda shura daga kowace ƙananan hukumomi a duba wannan abu, a ba da shawarwari idan har za a fita daga jam'iyyar PDP, to wace za a ɗauka. Aka dudduba, aka tsaitsefe, to wanda shine a yau ake sa rai zai zo ya ba da sakamakon wannan wato voting da mutane suka yi, ma'ana shawarwari da aka bayar. A yau ake sa rai in an jima kaɗan za a ba da ƙarshen duk shawarwari da mutane suka bayar, daga nan kuma sai a ɗauki matsaya na inda aka dosa.
To a yau kenan da ya sanar da ficewa daga PDP, a yau ne kuma zai sanar da sabuwar jam'iyyar da zai ɗauka kenan.
Haka yake, saboda wato a gaban yanzu nan duk an kira wakilai na shura na ƙananan hukumomi 44 wanda su ne za su zo a gaban su, zai gaya musu to tunda ga ra'ayoyinku da muka haɗa, wanda suka ce kaza, jam'iyya kaza ga percentage ɗinsu, jam'iyya kaza ga percentage ɗinsu, jam'iyya kaza ga nata percentage. To wannan shine irin ra'ayinku, a tabbatar a gaban kowa da 'yan jaridu da kowa da kowa. To daga nan kuma sai a bada cikakkiyar ma'ana sanarwa ta musamman na tabbacin inda aka dosa. Daga nan sai a yi magana zuwa kuma karɓan katin jam'iyya.
To kawo yanzu misali ƙuri'un shura ɗin, na san watakila ka fara ganin su, kamar ina ne kuka karkata, wurin Tinubu ne a APC ko kuwa wurin masu haɗaka?
To ya wato bana so in riga malam masallaci na fito da result, don ba ni ya kamata ce na fito, shi ya kamata ya bayar. Amma dai hakika mun duk jam'iyyun da kasan kamar jam'iyyu kusan huɗu sun zo wajensa neman cewa ya koma cikinsu. Akwai YPP, akwai SDP, akwai APC, akwai ADC. Dukkaninsu sun zo sun neme shi, sun turo wakilci, sun zo sun neme shi. To amma duk mun sa waɗannan jam'iyyu a cikin kuma al'umma sun yi voting, mutanenmu na shura, in Allah da yau za a ba da result ɗin.
To muna godiya sosai, Dr. Sule Ya'u Sule, hadimi na musamman ga tsohon gwamnan jihar Kano.
Madalla, mun gode ƙwarai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.